Ƙanƙanta, babi na 10, wanda kuma shine na ƙarshe insha Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ko da suka isa gida, ɗaukar ta yi kamar jinjira gudun kar ta wahalar mishi da kanta da bebin shi gurin tafiya. Bai dire ta ko ina ba sai kan gadon ɗakin shi. Kicin ya koma ya haɗo masa tea, ya soya masa chips da kwai, sannan ya dawo gurinta. "Yayi, wallahi na ci abinci a gun momi, na ƙoshi ni," Zahara ta faɗi tana ƙoƙarin zillewa daga kamotan da yayi. "Please, ɗan kaɗan zaki kara saboda beban mu kar yunwa ta kama shi, ko kina son ya samu matsala ne?" Cewar Hammat yana shafa fuskarta. Cikin ta shafo a hankali, sannan ta girgiza masa kai tana murmushi. "Yau wato maza zo in baki ki ciki ƙoshi, shi ma ya ci." Ba musu ta sako ya bata ta ci, shi ma ya ci. Ya kwashe kayan, sannan ya haɗa musu ruwan wanka, suka yi suka ɗauro alwala, suka yi sallah, sannan suka bi lafiyar gado. Sosai Hamad ke ba Zahara kulawa da cikin jikinta. Ko kaɗan bai san abin da zai same ta na ɓacin rai. Cikin Zahara yanzu wata 2 kenan tunda aka shaida akwai cikin. Zahara bata yarda da Hamad, duk yadda ya so ta bashi haƙƙin shi ƙi take. Ta ce momi ta ce banda rawar kai, yayi rarrashin, yayi magiyar, amma sam ta ki yarda. Hakan ne yasa yayi albashin ɗaukar mataki. Yau zai dawo daga gun aiki, Zahara sai hidimar girka masa abinci take. Ta sa masu aiki sun gyara mata ko ina na gidan. Tana gama jera abincin a dining, ta je ta yi wanka, ta ɗauro alwala, ta zo ta yi sallah, sannan ta tsantsara kwalliyarta ta ɗaukar hankali, ta fice falo tana jiran dawowarsa. Hamad ko a gidan momi ya sauka, ya sa Sarayya ta haɗa masa abinci ya ci ya cika cikinsa, sannan ya koma gadin ɗin gidan ya yi zamansa yana shan iska. Zahra ganin har kusan 9:30 na dare bai dawo ba ne ya sa hankalinta ya tashi, ta fara neman sa a waya. Yana ganin kiran nata sai ya kashe. Da ta dame shi sai ya kashe wayar gaba ɗaya. Sosai yake dariyar shirin nasa, don ya san ba za su wanye lafiya ba da iya rigimarsa ba. Sai 11 na dare ya baro gidansu zuwa gida. Lokacin Zahra ta ci kuka har ta gode wa Allah. Tana zaune turis a tsakar falo. Bakin shi ɗauke da sallama ya shigo falon. A gigice Zahra ta miƙe ta yi shi da gudun ta ta faɗa jikin shi tana kuka. Sosai ta bashi tausayi, amma sanin da ya Zahra zuma ce sai da wuta ya sa ya raba ta da jikin shi, ya wuce kan kujera ya zauna. Zahra tsaye ta yi kamar gunki tana kallon shi. Shi ko kallon ta baya yi, wayar shi ce ta fara kara kamar yadda ya saita alam ɗin wayar tashi. Aiko ciro ta yi a aljihu ya kara a kunne, ya wani lamshe ido, ya rage murya ya ce, "Baby na, ya na baro ki?" Ya ɗan yi shiru sannan ya ce, "Na iso gida lafiya wallahi, sai dai ke barki gaba ɗaya ta addabe ni. Ga ɗanɗanon abincinki da ƙamshin jikinki duk sun bi sun rikita ni. Gaskiya gobe a nan zan yi breakfast," ya faɗi yana murmushi dan ya hango wutar kishin da ke ci a idanuwan Zahra. Miƙewa ya manna da wayar a kunnen sai hanyar ɗakin shi yana faɗin, "Baby, kulkin kiyo ya samu kulawa ta musamman wacce bai taɓa samu ba. Yanzu ma wanka nake so in yi, in samu in yi sallah in kwanta, duk kin tara min gajiya." Zahra da ke tsaye kamar gunki tana sauraron wannan tashin hankali, zuciyarta ta fasa take, amma haka ta daure ta bi bayan shi suka shiga ɗakin. Ta ji yana faɗin, "Ina za a yi haka? Ai na ba da kuɗi a yau min six don kamar ki. Gobe za a kawo min ta dinga ɗebe min kewarki. Kan hutu na ya ƙare mu koma tare." Hawaye ne ke bin irin Zahra kamar kogi. Wato yayanta mata ya fara bi kenan don ta hana shi kwanciya da ita. Kashe bai da ƙaryar ta yi, tashi yayi ya miƙe ya nufi toilet. A hankali ta taka ta bi cikin toilet ɗin. Ruwan wanka ta haɗa masa, yana tsaye yana kallon ta, duk tausayi da sha'awar ta sun addabe shi. Ji yake kamar ya kamo ta ya rungume ta, amma sai ya daure. Ga mamakinsa sai ji yayi ta ce masa cikin rawar murya, "Na tsarkin zaka fara yi koko na sabulun?" Ta yi tambayar cikin rawar murya. Sosai ya ji kunya ta kama shi, amma sai ya matse kawai ya fara cire kayan jikin shi. Matsawa ta yi ta soma taimaka masa ya cire kayan, idan tana kan kulkin tana so ta ga alamar ko yayi wani abun, amma bata gani ba. Shiga cikin bath ɗin yayi ya lamshe ido, kamshin turaren wankan da ta sa na ratsa masa zuciya. A hankali ya buɗe idanuwansa ya sauke su a kanta, ita ma shi take kallo. "Dama ba wankan zaki yin ba kika biyo ni?" Hamad yayi tambayar cikin fada-fada. A tsorace ta ce, "Yi haƙuri yaya, ba haka ba ne." Ta juya da sauri za ta bar cikin toilet ɗin, riƙe da bakinta da kuka ya taho mata. "Zo nan," ya kira ta. A hankali ta juyo ta dawo gurin shi. Bai ce mata komai ba, hannu ya miƙa mata, ba musu ta kama hannun ya ja ta zuwa cikin ruwan wankan. Tana shiga ya sake ta, ya maida idon shi ya lumshe. Tsayawa tai tana kallon shi, ganin bai da niyyar yi mata magana. Jiki a sanyaye ta zara rigar jikinta da ɗan wandon da ta saka kamar mai jin tsoro. Ta je ta ware kafafuwanta ta hau kan cinyar shi ta zauna. Daga shi har ita ajiyar zuciya suka sake a tare. Bude idanuwan shi yayi yana kallon ta da rikitattun idanuwan shi wanda ba komai a cikinsa sai zallar so da ƙauna da sha'awar ta a cikinsu.
Ita ma shi take kallo, duk tsoro ma yake bata saboda gaba ɗaya ya sauya mata kamar ba yayanta ba. A hankali ta miƙa hannu ta ɗauko soson wankan ta fara yi masa, yana lumshe ido yana buɗewa. Wani daɗi ne mara misali ke ratsa shi a duk lokacin da babs ɗinta suka goge shi. Gashi sun ƙara girma a tsaye farare tas da su, duk da duk ta ɗaga masa hankali. Haka suka gama wankan suka fito, ita dai Zahra kanta duk ya kulle ganin bai yi wankan tsarkin ba, dan jin kunnenta ta je yana faɗa a karuwar tashi wanka zai yi yayi sallah, amma ta ga bai yi ba. Gefen gadon ta je ta zauna ta zuba uban tagumi tana hasaso yayin nata tare da wata suna iskanci. Wasu siraran hawaye ne ke biyo idanuwanta, take wani bakin ciki ya tokaro ta da bakin kishi. Miƙewa ta yi a fusace ta yi hanyar fita daga ɗakin. Hamad wanda ke kallon ta ta madubi duban sa ya kai gunta da sauri ya ce, "Zahra, zo ki shafa min mai baya na mana." Ko kallon shi bata yi ba ta ce, "Ita karuwar taka kwanciyar kawai ta iya, bata iya shafa min ba ne?" Ta faɗi a fusace. Ta kowa ya karaso gaban ta ya ce, "Mu je ki shafa min mai." Na ce, "Ba zan shafa ba wallahi," ta faɗi cikin shirin ko ta kwana. Jan hannunta ya zuwa tsakiyar ɗakin yana faɗin, "Ni sa'an wasan ki ne zan sa kike min abu ki ce ba za ki yi ba? Karuwa ake wa dole, ni ko kaga ai da mutunci na tunda ina da aure." Tana kaiwa nan ta ƙwace hannunta ta wuce ɗakin ta ta kullo ƙofa. Da har zai bi ta sai kuma ya fasa, amma zuciyar shi zulumi ne a cikin ta na wannan hali Zaharansa take. Kwana yayi bai yi bacci ba yana tunaninta, ita kuma kwana ta yi kukan bakin cikin kwalkinta da ya raba ya ba wata. Da gari ya waye ya riga ta fitowa falo, zaman sa ba jimawa saƙon Momi ya iso na karin kumallo wanda take aiko masa duk lokacin da Hamad ya dawo. Ya jima zaune a gurin sannan ya ji motsin fitowarta. Ko wanka ba ta yi ba, daga ita sai ɗaurin ƙirji na towel. Fuska duk ta kumbura alamun ta sha kuka. Sosai ya ji ba daɗi a ransa, bata kula shi ba, gun abincin ta nufa wanda kana gani ka san dama yunwar ce ta fito da ita. Zubawa ta ta juya za ta koma ɗaki ta ji an kwankwasa ƙofa. Da yake Hamad ya san kwanan zancen, miƙewa ya cike da fara'a ya je ya buɗe ƙofar ya fita. Bai jima ba ya dawo ɗauke da sisdol sun gimemiyar wayar shi. Kara a kunne yana faɗin, "Gaskiya ka zaɓo min mai kyau abokina, ka ga babs ɗinta kuwa wallahi masu taushi. Bari dai in je in fara gwadawa tukunna." Ya cire wayar a kunnensa zuwa ya wuce ta gabanta rungume da budurwar tashi ta roba. Abincin da ta zubo ne ya kubce ya faɗa a hannunta. Wani takaici ne ya ziyarci zuciyarta. Da gudu ta je ta sha gaban shi ta cakuma wuyar rigar shi, cikin ƙaraji take faɗin, "Ya ishe ka haka Hamad, na ce ya ishe ka haka. Ni ba irin sakarkarin matan da kika sani ba ce ba. Aure ne ba dole a ciki, ka sake ni mana in ka gaji da ni. In ban da watsewa menene Allah ya yi wa wata macen barikin da ni matar ka ta sunna bai min ba?" Tana kaiwa nan ta sake shi ta kwance towel ɗin da ke jikinta ta tsaya tuk a gaban shi ta ce, "Me suka fi ni da shi?" Na ce menene ba da shi da kake wulaƙanta ni tun daren jiya a kansu? Sosai tausayin ta ya kama shi ganin yadda ta durƙusa a gurin tana kuka ta haɗa kanta da kafar shi har da budurwar robar yayi Yar da budurwar robar yayi, sannan ya sa hannu ya ɗago Zaharan shi ya ɗauke ta cik suka wuce ɗakin shi. Har lokacin kuka take kamar ranta zai fita. Kan gado ya ɗora ta sannan shi ma ya hau jikin shi ya ja ta suka kwanta a gadon ya mata rumfa da faffaɗan ƙirjin shi yana binta da kallo. Yana jira ta yi shiru don kanta amma ba ta da niyyar yin haka. Bakin shi ya ɗora akan nata ya shiga tura mata sako mai zafi wanda ya tilasta mata yin shiru ta shiga karɓar saƙon. Sai da ya ga ta yi laushi tukunna ya ce cikin sigar rarrashi, "Har gobe ba mace kamar Zahara a gun Hamad. Ke kaɗai nake sha'awa, baya ga ke bana sha'awar kowace mace bebi na." Ya karasa maganar yana murmushi ya kwantar da kanshi akan babs ɗinta yayin da hannun shi ke kan mararta yana shafawa. Wata kunya ce ta kama Zahara dan farin sani ta san yayin nata baya magana biyu. Hannayenta ta sa ta rufe idanuwanta tana murmushi. Duk kunya ta bata ishe ta. Kokarin tashi take ya sakar mata nauyin shi yana faɗin, "Saboda kishi har ne kike cewa Hamad yau kai tsaye ko? To wallahi sai kin gane kuran ki yanzu ba sai an jima ba." Magiya ta shiga yi masa amma a banza. Kayan jikin shi ya cire sannan ya rufe akan ta ya kamo babs ɗinta ya fara tsotsa. Cikin salon da ya riƙe ta Zahara ya fara kukan daɗi. Hannun shi ya zura a ƙasanta ya shiga wasa da ita ta sigar da kanta ya kasa ɗauka. Zahara kamo shi take tana so ya aika da kulkin, sai da ya gama ja mata rai sannan ya auna mata kulkin gaba ɗaya. Zahara babu ka sai kunna tun safe ake abu ɗaya bai saurara mata ba sai da aka kusan azahar. Shi ma aman da ta fara ne yasa ya ƙyale ta ba dan baya so ba. Rayuwarsu ta ci gaba da tafiya cikin so da ƙaunar juna. Can cikin Zahara ya isa haihuwa.
Momi gidanta ta mai da ita saboda Hamad baya nan. Ta dawo da kwana 2 naƙuda ta kama ta. Ta haifo ‘yarta kyakkyawa mai kama da mahaifinta bisa kulawar Momi. A ranar Hamad ya iso garin, irin farin cikin da yake ciki shi da iyayensa abin ba a cewa komai. Jamil ma sosai ya taya shi murna. Ranar suna aka sa wa bebin sunan maman Zahara, suna kiranta da Farhana. Mai jego da Farhana sun yi kyau har sun gaji. Kyaututtuka ko sun sha su a gun daɗi ba adadi da na haifar mai sunan kanwarsa da suka yi. Hamad na son Farhana kamar ya maida ta a cikinsa. Sai washe awanni yana wasa da ita ba tare da ya gaji ba. Bangaren mu'amalarsa da Zahara ko sai abin da ya ci gaba, don ta ko ina Zahara ta wadace shi. Bai da kishin ruwan komai. Zahara sosai ta kara girma da wayo da wayewa sakamakon hada digiri ɗinta da ta yi. Tsakaninta da mijinta sai san barka. Ta san duk wani lagonsa da yadda za ta yi ta faranta masa rai. Kullum cikin godewa Allah take da ya bata Hamad a matsayin abokin rayuwarta. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. A nan muka kawo ƙarshen wannan littafi na Tayi Mun Ƙanƙanta. Kuskuren da ke ciki Allah ya yafe mana, darasin da ke ciki Allah ya ba mu ikon aiki da shi. Mun gode, mun gode.